Biyo bayan wani cece-kucen da ya bullo a unguwar Uganda Road da ke Barnawa, Kaduna, akan maganan wani fili, inda a cewar al'umman wurin an ba su wannan filin ne, inda su kuma suka danka filin ga gwamnatin karamar hukuma domin ta gina musu asibiti domin ci gaban al'umman wannan yankin. Ana cikin haka ne sai wani bawan Allah wanda ba a san ko wane ne ba ya bullo ce wannan filin nasa ne. Hakan ya sa al'umman wannan yankin suka kira tattaunawan gaggawa domin warware wannan matsala da kuma daƙile ɗaukan doka a hannu. Mu ma a shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa wannan wuri, kuma isar muke da wuya muka fara jin ta bakin wasu daga cikin al'umman wannan yankin.
Sunana Malam Abbas. Mun gode Ubangiji tunda har Allah ya sa gwamnati sun zo sun harda niyan taimaka mana, domin wannan wurin yana ba mu tsoro sosai. Inda min sorry, in dare ya yi, yara ba sa wuce nan da sauƙi. Ana kidnapping, yanzu zamanin kidnapping ne. Kar a zo muna ta samu korafi na maganan kidnappers su zo su fake a nan din su kawo mana ta'addanci a hada mu zaman lafiya. To shine muna roka, tun da Allah ya sa gwamnati sun zo yanzu sun yi mana alkawari za su gina mana shi, to alhamdulillah, mun
Na Yakubu Gimba. Abin da na faɗa dama, soma ginin asibiti a nan. Tun da na zo ma na ga ginin, sai aka ce ai wani ya saya, kuma gwamnati sun bari. Gwamnati mun je har ma mun je wajen shi local government chairman na Kaduna South. Wai kuɗin su ma yanzu baya iya su biya albashi, da haka ginin ya tsaya kenan. Aka sa wancan signboard.
Sunana Malam Ibrahim Zubairu. Eh, hukumar shine batun asibiti mu ya kama alƙawari shekara 26 da wuce. Muna fama gina asibiti. Shekara 16 kenan aka ba mu fili mu gina.
Waye ba ku fili?
SDPC su ba mu fili, aka ba mu fili mu gina asibiti, aka ce aka haɗa mu da local government. Su aka ba filin a mamadin mu su gina mana shi mu. Shekara wajen 8 kenan muna fama. An zo fara ginin shekara 4 da ya wuce, daga baya kuma aka saka rusa ginin kuma. Shi muka kai ƙara, aka kawo meeting, muka zauna da su, amma mai da filin mu ci da gina asibiti ma wurin.
Amma me yasa aka rusa ginin?
An ce wai za mu da filin zuwa wurin aje bola na anguwa. Nan kuwa bai mana ba, me nan cikin jama'a ne, ga makarantu da yawa, ga gidaje da yawa na mutane, ya dace da aje bola cikin jama'a? Ai an cutar da mutane. Hujjar muke muka kai gwamnati ƙara, gwamnati ta amince da ƙaran mu, aka soke wannan, aka mana filin mu. To saka haɗa mana local government. To tun lokacin nan muna fa biyun local government, muna ta biyun su, muna ta biyun su, muna ta biyun su, shekara 5 kamar muna biyun su, har ba mana komai ba. Muka yi wasiƙa ma gama gwamna, wasiƙa cewa gaskiya fa asibitin nan ya daɗe da yawa ba a yi ba, kar mu bari abin zai wuce. Na State Primary Health Care Agency mu kuma wasiƙa cewa asibitin filin fa yana daɗewa da yawa ba gina ba, kar gana ba shi daɗe da yawa, wani zai faɗa kan filin kuma a ce ba a son filin ne, wani lalura ya faɗo haka nan. Muka bar shawara cewa ko su zo su gina mana shi, ko su gina mana fence kewaye filin din, tunda filin ba mu aka ba fili ba, lokacin da aka ba fili su gina mana. Ba mu kuma shiga filin, sai su ba mu, sun yarda da mu shiga filin tukuna. Muka roƙe su arziki dalilin kamar kawo muka mutum nan muka da su.
Daga bisani ne muka ji ta bakin mai anguwan wannan yanki na Uganda Road da ke Barnawa, Kaduna, inda ya mana ƙarin bayani.
Abin da ke faruwa, yau shekara 26 kenan muka fara neman wannan abu, tun da duk lokacin da aka kafa locus ba mu da wuraren da ya kamata wanda al'umma za su amfani da shi, sai muka ga ya kamata a gina mana asibiti, saboda matanmu idan haihuwa ya zo ko wani abu na rashin lafiya mukan samu wahala na zuwa asibiti, don asibitin da ke nan tsakaninmu yana da nisa, kuma mutane daga Narayi, Shagari, Angon Fama da sauransu duk kusan ta nan suke wuce. Saboda haka muka ga wannan wuri yana da muhimmanci. To lokacin mai yare shi ne suka ce ba, amma za su ba local government, ita local government ita za ta gina mana wannan asibiti. To shine yadda aka yi aka mallaki wurin aka bamu. An zo an gina mana, ya kai lintel level. Lokacin aka ce za a yi wurin da za a dinga zuba shara, muka ce ba mu yadda ba, aka rusa wannan wuri. To shine yanzu muka sake taso da magana wanda muke buƙatar lalle mu samu wannan asibiti. Yanzu makoman mu, shi executive secretary na agency ya zo ya kuma ba mu ƙwarin gwiwa cewa in Allah da sun ɗauki alƙawari za a gina mana wannan wuri. Eh, akwai wani mutum da ya zo kamar sati 2 da suka wuce, allon da muka yi rubutu ya zo ya goge rubutun, ya ce wai local government chairman ya saida mai da wurin miliyan 28. Mu kuma muka ce mai a'a, gudan wancan plot da suke sauran guda uku magana tana kotu ne, kuma namu ba mu da wani matsala a kai. Saboda haka muka ce ba mu yadda ba. Muka sake zuwa muka rubuta cewa na fili ba na saida ba ne.
Kuma muna son asibiti muke so a gina mana, wanda executive secretary din ya amince, ya yarda cewa in Allah da za a gina mana.
Rahman Yusuf, darekta ne ɓangaren lafiya da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, ya yi mana ƙarin bayani game da wannan cece kuce da ya bullo.
Mu dai ma'aikatan lafiya ne, kuma abin da ya sa muka shigo saboda filin da suka yi dama sun same shi ne a matsayin suna so su gina asibiti. To shi sa muka zo mu ji bayanin da ake yi da manyanmu daga can State Primary Care Development Agency sun zo, an mun ji kokensu, mun gane cewa filaye guda biyu ne nasu, sauran kuma akwai magana a kotu. So saboda haka ba za mu shiga wannan ba, amma mun gane lalle sun cancanta a saboda yanayin yawan jama'a su da kuma cewa asibiti guda ɗaya suke da ita, PHC. So suna buƙatar a iya musu health center, amma wannan filin guda biyu ba zai iya wannan health center ɗin ba, ba zai iya wannan health center ɗin ba. Saboda haka sai dai in Allah ya sa sun resolving wannan case ɗin, samu ƙarin fili ko da guda ɗaya ne, sai a zo mu zauna a nan agency, za a zauna a ga yadda za a iya yi a gina musu wani health center ɗin domin bunƙasa lafiyarsa yadda gwamnatin nan take ƙoƙarin yi.
To da fatan wayanda aka yi domin su sun ji, za a yi ƙoƙarin warware wannan matsalar. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.